Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ta samu labarin cewa wani faifan bidiyo yana ta yaɗuwa a kafar sadarwa ta zumunta wacce ta kama daga kan WhatsApp zuwa Facebook da Instagram da sauransu, cewa wani dattijo wanda ake kira Lawal Abdullahi, ɗan shekara 77, wanda yake zaune a unguwar Gafai, ya yi wani bidiyo inda yake zagin shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Mai girma kwamishinan 'yan sanda nan take ya ba da umarnin cewa sashe na bincike na CID lallai su iya ƙoƙarinsu don su gano wanda ya yi wannan laifi. Kuma Allah ya ba mu nasara, kamar yadda kuke gani, mun samu nasara mun kama shi Lawal Izala da kuma Bahajeje Abu, wanda shine wanda ya ɗauki bidiyon kuma ya yaɗa shi. Kiran da muke so mu yi a nan shine, ya kamata al'umma su san cewa ba zagin shugabanni kaɗai ba, ka zagi mutum ma haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa, kai ko da wani laifi ya maka ka zage shi, idan ya kai ƙararka laifi ne a ƙarƙashin dokokin ƙasar Najeriya, musamman a kundin laifuka na Penal Code. Ballantana kuma abin da ya shafi zagin shugabanninmu, wanda yake laifi ne ba ƙarami ba kuma wanda bai kamata ba. Wannan shine dalilin da ya sa muka kira ku, ku 'yan jarida, domin mu muku bayani don ya zama izina, ya zama gani ga wane ya ishi wane a tsoron Allah. Mutane su daina hawa kafar yaɗa labarai ta social media suna zagin shugabanni, ko ka ga an yanke hoton wani babban mutum an sa masa kan jaki, ko wani abu na ɓatanci, ko na iyalinsa, ko na 'yan uwansa, ko na iyayensa. Wannan laifi ne a ƙarƙashin doka wacce aka yi ta Cyber Crime Act, wacce yake ta shafi harkar yaɗa abin nan yanar gizo-gizo da sauran kafafe na yaɗa labarai na sada zumunta.
Lawal Abdullahi.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, laifin me aka ce ka yi?
Laifin da na yi, na zagi Buhari da shi da Masari, na zage su.
Menene dalilin da ya
Amma dalilin zagi shi wanda ya yi wannan bidiyon, na je ƙauye, na je na iske an ma ɗan uwana yankan rago saboda saniya 15. Na dawo bai san me ke damuna ba, ya zo ya tare ni ya ce mani, ya mulkin nan ya sai Buhari sai wane ne? Shi bai san abin da ke damuna ba, sai na soka zagi. Sai ashe ni ban sani ba nan inda nike zagin yana ɗauka hotona a wannan waya tashi. Bayan na gama na tahi, an yi wata 3 tun lokacin sanyi aka yi wannan abu. Ba a hiddo shi ba sai cikin kwanan nan. Sai wani abokina sai ya kira ni, sai ya ce mani, ka san ka yi wannan? Ina kai wannan? Sai na ce, i, na san wanda ya ɗauki wannan abu. Sai ce, to wallahi ka gudu. Na ce, a'a, wallahi ba ni inda za ni.
Ka ce ba jami'an tsaro ba, ko ma su waye a haɗa ka da su?
Na ce to ko 'yan sanda dai su zo su kama ni. Su ma na zagi gaskiya, domin Allah na yi zagi.
Sunana Bahajija Abubakar Gafai.
To gashi ana zargin kai ka ɗauki wannan hoton bidiyo har ka yaɗa shi.
Eh wallahi gaskiya ni na ɗauka, amma ba na ɗauka ba ne don a ci mutuncin wannan mutane. Domin Allah, su Buhari da Masari. Saboda domin Allah mu muna son su. Ba na ɗauka ba ne.
Ka san cewa laifi ne a dokar ƙasa ka ɗauki bidiyo irin wannan na cin mutunci ka yaɗa a kafar yaɗa abin nan labarai ta sadarwa ta zumunta?
Eh gaskiya abin da na ɗauka da na yi bidiyon, sai na ɗauka cewar yin hakan zai sa shi kamar Lawal Izala a kama shi a hukunta shi. To ashe ba hakan yake ba abin, domin Allah.
To in so kake a hukunta shi, ai 'yan sanda ya kamata ka kaiwa.
Eh to gaskiya wannan shawarar take bata zo min ba, in rugo in kawo muku bidiyon da aka ɗauka in ce kuma kun ji inda aka yi ta.
Ka ce kana son shi.
A'a, ya sani.
Ka ce kana son su shugabanni, me yasa amma ka fitar da shi wannan faifan bidiyo?
Faifan bidiyo? Eh gaskiya a'a, abin da yasa na yi wannan abin ɗaukar da ba wannan lokacin ba ni ne posting ɗin shi ba, ai hoton.
Za ka ga an riƙe hoton Buhari, amma ba ni ne faston ba, ni ne mai bidiyo. Ai da yake ni ka san abin da ke faruwa, ina ni waya nake saida. Bayan ina saida waya,
Da kai zuwa ka tura wa kai.
Akwai cewar in ka ɗauki abu cikin wayarka ko waƙa ko wani abu, kila wani zai gani sai ya ce da Allah bare tura wani ma, in ma ko abokinka ne kawai zai hidda kwata ɗinka ya tura wani abu. To domin Allah ni dai a masaniyata, wallahi billahi ni ban ma taɓa yin fastan batun da nake gaskiya na wani abu, amma dai ni na san na yi bidiyo, shine gaskiyar lamari. Amma kuma ina son cewar wannan abun gaskiya matsala ne da duk ma wani wanda ke son nan gaba ya wannan abun, ko kamar yadda ka ce famfon Facebook an ga an ɗauki hoton babban mutum an cire kan shi an same hoton jaki ko na agwaga ko na tinkiya, to gaskiya laifi ne. To wannan abu ya riga ya faru, Allah ya kiyaye gaba. Kuma ina sanar da mutane wannan abin da aka yi ba dacewa ba ne, saboda duk wanda ko mutum shugabanni ba su yi ma komi ba, bai kamata ka zage su ba, saboda in ka zage su, Allah ma da manzon Allah sun hana ka zage shugabanni.